Ce musu samu wuri Salisu. Cut. Ku koma ku sake shigowa, ku dawo inda kuke.
Ka san wannan yarinyar?
Ranka ya daɗe, na san ta.
To ƙarar ka ta kawo. Ya ce kana zagin ta, kana cin mutuncin ta.
Ranka ya daɗe, ni ban zage ta ba kuma ban ci mutuncin ta ba.
Kai, kin ji abin da ya ce.
Ranka ya daɗe, wallahi ƙarya yake, in ya musa ina da shaidu.
Ku shigo!
Cut! Ina ganin ta ya ce.
Very good. Maryam, ku shiga ciki. Ku ce mata yarinya ta tafi ita.
Masu dawo.
Shi ko ya zage ku? Kai kana gurin aiki.
Kai, ka gaya mana gaskiya fa. Ranka ya daɗe, ni ban zage ta ba kuma ban ci mutuncin ta ba, amma ta ce kana da shaida. Oga, ina ganin kawai mu kulle shi.
Kai, za ka ci ubanka maka.
Yalla ka kana leƙuwa, muna ganin ka. Sake.
Kai, za ka ci ubanka maka gaya mana gaskiya ba.
Ranka ya daɗe, iya gaskiya ta na faɗa.
Very good. Sound yana jikin Olivo. Mu je mu gama da fuskarsa. Kama.
Kawai ɗan sauri za ta ƙara.
Yo, rolling.
Action!
Fito.
Waɗancan ba su a ruwan da su wata ta toshe mana zuwa. Very good. Very good. Very good.
Good one.
Wancan, ina da tare motar ta.
Good job. Clever.
Yeah.
Wani ɗauka idan ya ganta, wallahi ɗauka ne idan ka ganta. Ɗauka nan da nan. Wallahi idan ya ganta ya kai mamaki.
Dawo, shigo.
Koma ciki.
To yanzu gyara yake mai komai.
Ina son na ma dawo aiki an da fara. Gashi. Ina kuma.
Mu gani, fito, fito, Asma'u. Asma'u. Anti AC ba to fito. Magana ke fito. Ke ma fito. Fito inda ka tsaya, fito. Tsaya haka. Kuma kar ka dinga yankewa sai ka yanke yawa. Yanke kai?
Tun da zai ke yankewa yi.
To me yasa kin sa stop?
Making yake yi.
Eh.
The making.
Juya ki kalle ta take sara miki a yadda kike fitowa.
Yanda kika fito.
Ina ba ai framing muke. Muna gwada gurin ne sannan sai ku shiga sai ku. Wa ba ku ya nuna masa yadda ake yi. Salut, ku yi a koya muku yadda ake yi. Sai ki riƙe hannun. Ya riƙe hannun ne tun nuna mun.
Kin ga sai kin gidan.
Allah Asma'u.
Kin gani?
Ya yi aiko.
Sai ki riƙe sai kin giranki haka. Sai cikin giranki.
Ke za ki iya yarfarwa kurin.
Kar ki wannan rawa kike. To ita kuma ba za ta karɓa ita ma? Ita ma za ta yi ne?
Mu je.
To ku shiga ku fito. Ku shiga ku fito, ku ɗaga gilas.
Ga AC.
Roll.
Suna jin ka.
Action. Ai ba ta auke ta tsaya kai. A ita haka, ita ƙaramar ita haka.
Shi tana warewa ma take rufe ƙofa.
Sai ta motsa ta wuce sannan za ta ci gaba da motsinta ita ma.
Na riƙe sai ta sauke na kuma
Sai ta karɓa.
Sai ta karɓa ta sauke sai ke ma ki obe din.
Koma ciki. Ku sake. Me faru ke dariya?
Rufe Rebellion ka.
Ai ba sa.
Rolling.
Bidiyo da na bidiyo. Ai maka dan bidiyo. Let's go.
Yi masa hannu su.
Action!
A ta da ni ban san abin da zan miki ba wallahi. Iya abin da zan iya yi miki. Iya abin da zan iya yi na yi miki.
Ku dawo. Me da motar kan da take?
Kai direban me menene?
Ƙara gaba, ƙara, ƙara, ƙara. Yayi.
Wannan fa za mu biya ta wannan gyare-gyaren ba za mu gama ba.
Wallahi gaskiya. Kai dai bari.
Fito Maryam, fito Maryam, mu gani fuskar ki.
Fito, Hajjaju.
Ku fito. The framing. Alhaji ya karɓar aure na gaisuwa.
Za su yi framing. Eh mana.
Fito a gwada ma'aunin AC ba.
Yanan bakin nan sai kun gabara muna ganin.
Sai kun dan gyara.
Yawa ɗan sandan zai iya.
Shi mai bindigan nan yana wajen dama.
Wannan sunan naki a ɗan ɗaɗɗaga fa. Zai tona asiri ko?
Kowace dai ta fito da sunanta.
Ya wannan.
Ehe. Honorable.
To.
Yawa ku shiga.
Zo fito. Yalla bai muna ganin ka, officer.
Officer.
A shi yana tsaye a wajen ai. Mai bindigan nan.
Ita ba continuity ba.
Baya gurin.
Roll.
Za ka iya matsa, officer.
Action. Cut, a sake. Kabara. Kamar yamma.
Manja.
Wayar taka?
Mai gani.
To ya kamata mu tattara wasu abubuwa. 128 gig an cika shege. Kuma ba wanda ya cika wayan nan iri na.
Aboki na gama kana.
Wacce din ni na cika ta wallahi. Tunda duk bidiyoyin nan ni nake yi.
Sai ya yi goge-goge.
To shiga ku fito.
Sai mun kwashe bidiyon.
Yanzu mai kyau.
Duk da mu kwashe su.
Rolling.
Za mu kwashe su mu sa a kwamfuta sai a ci gaba da ɗauka.
To fito, dawo. Wait.
Tsaya.
Ai duk inda take dama ita akwai rauni. A jikin da ba. Akwai wata fa in ce fa a ce sama fa. Wata fa in ce fa ko maza mijin albarka.
Eh, akwai masu yi da gasken ɗan bura uba.
Da gaskiya. Wa ya rantse da Allah. Ya rantse da Allah. Sai kana zama ma a bara na soja ka gansu. Akwai waɗanda wallahi kar ka sake kai laifi ma a haɗa ka da mace.
Kai laifi dai.
Na rantse da Allah. A wai misali wai mutum yana cikin division ɗin a ce ka samu matsala.
Ta CID akwai wata hajiya ta CID.
Ko lokacin da na fara zuwa abin nan.
Amma sai dai mun gano wata matsala guda ɗaya da kuma wani abu da muke zargi.
Menene su wa'annan abubuwan?
Menene su wa'annan abubuwan?
Matsala ta farko, ɗan sanda B Muhammad kowace rana idan ya tashi daga aiki yana zuwa wani joint wanda muke tunanin yana shaƙatawa tare da wasu 'yan mata ne.
Matsala ta farko, muna tunani a kowace rana in B Muhammad ya tashi daga aiki yana tafiya wani joint wanda yake shaƙatawa da wasu 'yan mata.
Wanda kuma ɗan sanda Sirajo Zango yana tare da shi a cikin wannan matsala.
Wanda kuma ɗan sanda Sirajo yana tare da shi a cikin wannan matsala.
Abin da yake fara matsala daban, matsala daban. Mas'ala ma'ana in aka ce mas'ala yana yawa wani abu ne na wani harka ko wata harkoki, kin gane, ko wani abu da ya haɗa ka kai da wani amma ba rigima ba, kin gane? Ni da ke muna da matsala kaza za mu je ni, amma kuma matsala to shi kuma na problem kenan. To saboda haka lokacin da zaki wannan ne Sirajo Zango ai san zaki kawo wannan abu sai kin kalle shi, kina kallon sa kina faɗo wannan maganar, shi kuma shi da ta sa ido ta kalle shi, kallon da ta mai cikin zargi. Za su kalli junansu, sai sun kalli junansu, ke kuma kina kallon su kina wannan ɗinsu. Saboda haka yanzu sanda zaki ce wanda kuma sai ki kalle shi, wanda kuma kina kallon ta, wanda kuma ɗan sanda Sirajo Zango yana tare da shi a cikin wannan mas'alar. Action!
Wanda kuma ɗan sanda Sirajo Zango yana tare da shi a cikin wannan matsalar.
Ta ci gaba. Sannan kuma kwana 3 kafin ya samu wannan, sannan bi Muhammad kwana 3 kafin ya samu wannan haɗari ya samu wata matsala da wasu mutane.
Sannan kuma bi Muhammad kwana 3 kamun ya samu wannan hatsari ya samu matsala da waɗansu mutanen.
Wanda muke zargin cewa waɗannan mutanen 'yan damfara ne.
Wanda muke zargin cewa waɗannan mutanen 'yan damfara ne.
Duk da cewa bai shigar da kes ɗinsu a hukunce ba, amma tabbas da kansa ya gano cewa akwai wata ƙungiya wacce take damfarar mutane.
Duk da cewa bai shigar da wannan kes ɗin ba, amma dai tabbas da kanshi ya gano cewa a waɗannan mutanen 'yan damfara ne.
Har ya yi sa'insa da su, kuma duka ya ƙulla alaƙa da su ne a wannan wajen shaƙatawa.
Ranki shi daɗe, har ya yi sa'insa tsakanin shi da su, wanda kuma sun
Ba menene wata ma ranki daɗe ya yi sa'insa da su, kuma duka waɗannan mutanen ya ƙulla alaƙa da su ne a wannan wurin shaƙatawa.
Ranki daɗe, ya yi sa'insa da su, amma duka waɗannan mutanen ya haɗu da su ne a wannan wurin shaƙatawa.
Wannan shine abin da muka iya ganowa.
Ranki shi daɗe, wannan shine abin da muka iya ganowa.
Maryam Shehu ta kalli ɗan sanda Zango. Zango, ka ji duk abin da ta faɗa ko?
Zango, ka ji duk abin da ta faɗa ko?
Na ji, ranki ya daɗe.
Ta miƙe. To da gaske ne cewa kai da bi Muhammad kuna zuwa wannan wurin shaƙatawa bayan sun miƙe?
To da gaske ne cewa kai da bi Muhammad kuna zuwa gurin wannan shakatawar?
Na jikinta ya mutu. Batir ne ya
To a canza. In zaki wannan dialogue ɗin kake shi aka tashi ki da zaki. Da Asma'u Bello ta faɗa ba. Action.
Tabbas ranki ya daɗe. Mun je tare da shi wannan gurin, kuma mun yi aƙalla zuwa uku tare da shi. Amma
Wani yana taɓa wayan wayarin ɗin can kenan.
Wai dan ba ta wuta nan ne?
Ba a zo da ita ba.
To mu je.
Shigo da ita nan ba, amma tana waje.
Eh, tabbas. Action!
Wannan su daina mu.
Silent.
Rufe, rufe.
Da ma fara tafasa ba. Kai da ba fankan nan yanzu da wannan ba ku gane kurin ku ba.
Wallahi dunkum kenan.
Action!
Tabbas ranki ya daɗe. Mun je da shi wannan gurin zuwa uku.
Amma ƙafafuwan ka bai kamata ka yi shi a gaba. Ɗan aje ɗan gyara ƙafa. Kana gaban senior officer ɗin.
Waya da ke ringi, akwai waya da ke ringi.
Kana gaban senior officer. Let's go! Action!
Tabbas ranki ya daɗe. Mun je da shi wannan gurin kimanin sau uku. Amma zuwan da muka yi, ba na tunanin zai bani damar da zan gano da me da me ya faru da shi a wannan gurin.
Mana jojo ka ɗan matso kan gujen jira. Tana kallon shi. Na fahimci cewa ka yi wa binciken mutuwar ɗan sanda B Muhammad riƙon sakainar kashi.
Na fahimci cewa ka yi binciken mutuwar B Muhammad sakainar kashi.
Ka yi masa riƙon sakainar kashi ne.
Ka yi masa riƙon sakainar kashi.
Ka yi masa riƙon sakainar kashi ne. Action.
Ka yi masa riƙon sakainar kashi ne.
Saboda ka san cewa idan aka bincika za ka iya shiga cikin matsala.
Saboda ka san cewa idan an ka bincika za ka iya shiga cikin matsala.
Zango ya ce ko kaɗan ba haka ba ne ranki daɗe.
Ko kaɗan ba haka ba ne ranki ya daɗe.
To ya abin yake?
To ya abin yake?
Cut. Yana da tsawo ne sai taƙaita shi. Yanzu dai kun ɗau hannu ko? Very good. Ku je TOP for the beginning. Mu fara daga fuskar Hajjaji.
Okay, sorry.
Ya ka ce ni ma.
Kin ɗan gaji ko?
Da aka mutum.
Yar sanda. Ki zauna kan da ki karya ta ba.
Da saura.
Motar da ta kaɗe ɗan sanda biyu Muhammad ana sana'a kaɗe shi. Dalilai na guda biyu ne. Dalilina na farko shine mun je mun samu gawarsa a gefen titi. Dalilina na biyu kuwa shine bayan mun samu gawarsa a gefen titi, mashin nasa yana gefen titi, sannan kuma kacan mashin nasa a zuba take. Wannan dalilin ne yasa na ce ga wannan dalilin shine ya bani damar na gano kan cewa ana sana'a kashe ɗan sanda biyu Muhammad.
Sallama.
Assalamu alaikum.
Ki miƙe ta kanki a tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shiga. Wani jawabi kuka samu yanzu?
Wani jawabi kuka samu yanzu?
Kin ɗaga murya fa sosai saboda fanka.
To a kashe ta mana. Kashe.
Mun yi bincike a bisa mutuwan B Muhammad. Mun duba mun gani ba yi da wani matsala tsakanin shi da abokan aikinsa.
Amma sai dai mun gano wasu abubuwa. Ok, amma sai dai mun gano wata matsala da kuma wani abu wanda muke zargi.
Amma mun gano wata matsala da kuma wani abu da muke zargi.
Menene su wayannan abubuwa?
Menene su wa'annan abubuwan?
Matsala ta farko, ɗan sanda B Muhammad kowace rana idan ya tashi daga gurin aiki yana zuwa wani joint.
Ranki daɗe, matsala ta farko, a kowane rana B Muhammad in an tashi daga wurin aiki yana tafiya wani joint.
Inda yake shakata tare da wasu 'yan mata.
Inda yake shaƙatawa tare da wasu 'yan mata.
Sannan kuma a cikin wannan matsalar yana tare da ɗan sanda Sirajo Zango.
Sannan kuma a cikin wannan matsalar yana tare da ɗan sanda Suraj
Zango.
Zango.
Da ya ci da wani abu. Sannan ta kalle ta. Ta ci gaba da bayani. Sannan kuma kwana 3 kafin ya samu wannan hatsari, ya samu wata matsala da wasu mutane.
Sannan kuma kwana 3 kamun ya samu wannan hatsari, ya samu wata matsala tare da wasu waɗansu mutane.
Wannan wanda shine muke zargin cewa waɗannan mutane ne.
Wannan wanda shine muke zargin cewa waɗannan mutanen 'yan damfara ne.
Duk da cewa bai shigar da kes ɗin a hukumance ba, amma dai tsakanin shi da su sun yi sa'insa.
Duk da cewa bai shigar da wannan kes ɗin a hukumance ba, amma shi da waɗannan mutanen sun yi sa'insa.
Wanda hakan ya yi sa'insa da su kuma duka waɗannan mutanen, su kuma waɗannan mutanen sun ƙulla alaƙa ne da shi a wannan wajen shaƙatawa da ya zuwa.
Ranki daɗe, su kuma waɗannan mutanen sun ƙulla alaƙa ne da shi a wannan gurin da yake zuwa na shaƙatawa.
Wannan shine abin da muka yi gano.
Ranki daɗe, wannan shine abin da muka gano.
Maryam Shehu ta kalli Zango. Zango, ka ji abin da duk ta faɗa ko?
Zango, ka ji duk abin da ta faɗa?
Na ji, ranki ya daɗe.
To da gaske ne cewa kai da ɗan sanda B Muhammad kuna zuwa wannan gurin shaƙatawa? Very good. Na magana ne za ta riƙe kwarjini bi a da riƙe.
To da gaske ne cewa kai da Bello, kai da B Muhammad kuna zuwa wurin wannan shakatawar?